Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. New version kashi na 11. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kiran 08037433613. Kada ku manta dai a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar namu, sai ku biyo mu. Taɓa baki yayi ce, to gashi nan dai na ga wani ɗa a hannunta, ya yi kama da Hisham ɗin, amma kishi bai bari na ƙare masa kallo ba. Ni fa ɗan ma ban yadda na Hisham ba ne, sai dai kuma kamar fa ta yi yawa. Ina hango Hisham ɗin yana ƙarami shi ma. Jinjina kai Baraka ta yi, sauran matan duka suka tashi suka fice. Dama inda sabo sun saba, su ma wasu ya saka ya auro su. Sai lokacin Baraka ta kuma cewa, ni kam Alhaji Bashir ina jiye maka zubewar mutunci, kar ka zo ka yi jifan gafiyar baidu, baka samu ta rami ba ka yi jifa da ta hannunka. Rufe ta yi da faɗa yana cewa, sai me? To ai ke dama baki taɓa yi min fatan alkhairi ba, duk sanda wani abu ya tunkaro ni sai kin yi min mugun baki. To aniyar moɗa ta buran da muguwa mai baƙar aniya. Ganin ya ɗau da zafi ta fice ta bashi guri, ya ci gaba da wasafa yadda zai cinye Jamal da Hisham wasa. Yanzu kuma kansa zai yi wa aiki ba wani ba. Dole ya saki kuɗi don ya lura da gaske Mina ba zubin aurensa ba ce. Yadda yake fama da ƙaton cikin nan, ga uwar gajarta ga baƙi, in ba kuɗi ba me za ta yi da shi? Gabansa ne ya faɗi da ya tuna, to ai kuma ba shi da kuɗin da zai mata burgar da su. Saboda a gidan uban gidansa ta fito, idan kuɗi ake nema aka ce Aliyu Matazu an gama. Sai kuma ɗansa Hisham Aliyu Matazu ya zo ya goge shi, ba a gano Aliyu Matazu sai ɗansa Hisham. Kenan sai dai ya nemi soyayyarta. To ta ina zai fara nema? Idan ya juya ya kalli kyau da nutsuwa da kuma tattalin so da kulawar da ta samu gurin Hisham. Idan kuma ya kuma hasko Jamal, mutumin da suka rayu da soyayyar juna har kamar jini Mina da Jamal suke yi. Kuma duk wannan gyam ɗin haukan da yake bugawa akan soyayyarta ne. Sai gashi ba shi da wata hujja ta samun zuciyar Mina. Dole sai dai ya amfani da makirci ya shiga tsakanin masoyin nata da ita, sannan ne idan ta rasa tudun dafawa za ta koma neman mafita kawai, duba da yanayi na halittar ɗiya mace, musamman ita da Hisham ya tabbatar masa matsalarta a duniya ta sek ce, kuma har yanzu tana ɗauke dukkan damuwar matarsa, har ma yakan ƙure ta ta koma masa magiya da ban haƙuri. Justice Bashir ya sauke numfashi. Dole ne ya daina hakaito faɗuwa ya koma hasaso nasara akan duk abin da ya sa a gabansa. Don haka ya cire waya ya latso nambar Abba, suka gaisa. Abba ya ce, tafiya kuma babu sallama Bashir? Shafa sankonsa ya ce, ai Alhaji Auwalu, abin ne ya bani mamaki ganin yadda yarinyar nan ta karɓe ni lokaci guda, har ma tana bani labarin irin wahalar da ta sha a gidan Hisham. Kai, yaron nan ya yaudari mutane, gaskiya ya yi ma mutane bazata. Nan ya dage ya rinka wasafowa Abba ƙarairayi iri-iri, har dai daga ƙarshe Abba ya ce zai neme shi idan suka yi magana da Mina, sai a tsaida rana kawai a yi bikin amma a ɓoye, kada a bari kowa ya sani. Ita kuwa Mina tun ranar da ta dawo abin duniya ya mata zafi, ta rasa tudun dafawa, halin da Hisham yake ciki kawai take son sani. Babu hali, ganin tafiya tana ta nisa ne, ta yanke shawarar satar jikinta ta je gidan Gwaggo ta samu ta ɗauko nambar Mamma, wala Allah ta san wani abu game da mijin nata. Ai kuwa haka ta yi, da yamma ta shirya ta ɗauki ɗan sau don ba ta son a san ta zo. Ta fice ta bar wa Addanu Ayyam ta nufi unguwar Hotoro. Gwaggo ta yi mamakin ganinta, musamman yadda ta ga ubanta ya sa tsaro a kanta. Ƙurya suka shige ta ce, Gwaggo, wayar ki na zo ki bani, zan ɗauki nambar Mamma. Hankalina ya ƙi kwanciya, ban san halin da daɗin Haidar yake ciki ba. Miƙa mata wayar Gwaggo ta ce, na ji jiya Baffa ya kira mahaifin Hisham ɗin, ya ce masa jiki da sauƙi, cikin satin nan za su dawo Najeriya. Zaro ido ta ce, au, fita aka kuma yi da shi? Murgina kai Gwaggo ta ce, ai wannan yaron shi dai sai dai Allah ya yi masa sakayya. Bai ƙaru da komai a wannan auren naku ba sai tashin hankali. Jamal Allah ya masa abin da ya bawansa, shi kaɗai ya hana bawan Allah sakar da iyalinsa saboda son zuciya. Ai gashi nan ga duniyan nan ga kuma Allah na. Ita dai bata ce komai ba, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ta ɗauki nambar Mamma, ta ɗauki ta daɗi, ta yi mata sallama tana shirin fita, shi kuma Jamal yana shigowa.
Tsayawa ya zuba mata ido, ita ko tun kallon farko bata ƙara kallon inda iskarsa take ba. Ta ci gaba da tafiyarta. To shi ma warning ɗin da Baffa ya yi masa a kanta ya sa kawai ya ƙyale ta, amma ya ƙudurce a ransa zai bi ta gida su sama wa kansu mafita. Batun aure yake so su, ko iyayensu ba za su ɗaura ba, su je su nemi wasu su ɗaura musu a duniya. Ɗan sahu ta hau ya kai ta gida. Tana zuwa gida ta shige ɗakinta ta kwanta, ta ɗauki wayar da ta siya sabuwa ta sanya lambar Mamma a ciki. Bugu biyu kuwa ta ɗauka, ta yi maza ta tashi zaune ta ce, "Mamma, ya me jiki?" Dariya Mamma ta ce, "'Yar ƙaniya, ina wayar ki ta shige ni? Kira iya kira ba ta samuwa. Hisham ya ce ko neman sa baki, bare ki tuntuɓi lafiyarsa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi Mamma, ban taɓa mantawa da daɗin Nu'ayyan ba. Ko yaushe yana raina. Kawai na rasa dama ne, ina son na san halin da yake ciki, babu waya a hannuna. Sai yau da na gaji na je na siya, na ƙarasa gidan Gwaggo na karɓo nambar ki, tunda shi ma tashi wayar ba ta samuwa." Ajiyar zuciya Mamma ta ce, "Okay, to yayi, yanzu yaushe zaki tafi jinyar mijinki?" Yar dariya ta yi, ta san halinta, tunda ta yi wannan dariya ba ta da amsa ne, shi yasa ta yi murmushi ta ce, "Da gaske nake, har gobe, tunda Hisham yana son ki, mu ma muna son ki Amina. Ke kika wanke mijinki da kanki, don Allah idan ya miki wani laifi ki yafe masa. Son ki yake da rayuwarsa, kuma ya tabbatar wa duniya shi ko me kika yi masa zai rayu da ke a haka. Mina, daɗi zai kira ki zuwa anjima, kar ki kashe wayarki." Tana kaiwa nan ta ajewa, ita ma Mina ta aje tata, ta yi tagumi. Waɗannan wani irin mutane ne da ba su da riƙon abu a ransu? Ita kanta da ta ji irin wulaƙancin da tijarar da Abba ya musu akan ɓatanta, sai da ta tausaya musu, amma duk da haka ba su yi fushi ba, ba kuma su ji sun yanke alaƙa ta har abada ba. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji wayarta ta ƙara ɗaukar ruri, ta duba ganin lambar Hisham, ta kara a kunnenta ta ce, "Hisham." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Sol, ina my son?" Numfashi ta sauke ta ce, "Yana lafiya, ya jikinka? Da na ji muryarki sai na ji na warke gaba ɗaya Mina, ina son ki, amma maƙiya sun dage sai sun raba mu. Abin da ya fi damuna har da mutumin da na bawa yarda gaba ɗaya da amanar komai da ya shafe ni. Okay, ke dai ƙalau kike, Abba yana mun tsaron ki yadda ya dace ko?" Murmushi ta yi ta narkar da murya ta ce, "Ta ya zan samu lafiya bayan jikin da ran yake rayuwa a cikinsa ba shi da lafiya? Hisham, yaushe za ka mai da ni ƙarƙashin inuwar aurenka? Na gaji da zaman nan da nake yi. Allah ya saka min ya yi wa Jamal abin da ya mana. Wallahi iya raunta min auren da ya yi, sai Allah ya saka min, ba zan taɓa yafe masa ba." Murmushi ya ce, "Ko yanzu my soul, ina kallon aurenki gare ni kamar wata alfarma kika yi min ne fa." Dariya ta ce, "Da gaske ko Hisham?" Shi ma dariya ya ce, "Kina inkari ne?" Ƙasa ta yi da murya ta ce, "A'a, cikin ayyukanka ba na tantama, kawai dai na ga ba kai za ka aiwatar ba ne, shi ya sa na yi mamaki." Ajiyar zuciya ya ce, "Ji nake dama na ganki a kusa da ni yanzu my soul." Ta san bai jin kunyar katso magana, shi har yanzu katsinancin na taɓa shi. Shi ya sa ta yi maza ta ce, "Yaushe za ka dawo? Yaushe kike son ganina?" Ya faɗa ta yi ‘yar dariya ta ce, "Gobe." Murmushi ya ce, "Okay, yanda kika ce ranki ya daɗe." Dariya suka yi suka ci gaba da hirarsu. Nu'ayyam ya shigo, ta kara masa wayar a kunnensa ya riƙe yana ta ma ubansa gwaranci, shi kuma sai biye masa yake. Yadda ta ji walwala a muryar Hisham ɗin fiye da lokacin da ya kira ta, sai ta ji nutsuwa ta shige ta, musamman da ta ji yana ta wasa da ɗansa. Sallama suka yi ta kwanta tana ta tunanin yadda suka rayu a baya da kuma yadda suke rayuwa yanzu. Sosai take muradin rayuwa da mijin nata. Ɗumin jikinsa na ratsa jikinta su samu cikakkiyar nutsuwa, amma yanzu an maishe su rayuwa a halin damuwa. Kwafa ta ta sake kwanciya, kasancewar ba sallah za ta yi ba. Ranar bacci ta cikin nutsuwa cike da mafarkan Hisham. Washe gari kuma suka tashi da wani rugunsumi. Wai Abba ne ya kira ta yake faɗa mata gobe Justice Bashir ɗan Kano zai kawo kuɗin aurenta. Ai kuwa ta fitittike ta ce mata ita fa gidan mijinta za ta koma, babu wani sabon auren da za ta yi, ta bar yaronta ya yi irin rayuwar da ta yi. Sosai Abba ya cika da mamakin yadda ta zage take faɗa masa. Zuwa yanzu ya kamata kuma a ƙyale ta ta yi wa rayuwarta zaɓin makoma. Ba za ta rayu da ra'ayin kowa ba sai ra'ayinta. Don haka Hisham shine zaɓinta. Ba ta da wani alaƙa da wannan mugun bawan ɗan Kano. Sosai Abba ya ɗauki zafi, har yana cewa dama shi ne ya kawo Hisham kuma yanzu shi ne ya ce ya haƙura da shi. Ita kuwa da ta fusata tashi ta ta bar masa ɗakin ta koma ɗakinta ta kama haɗa kayanta a turoli.
Adda ce ta shigo ganin shirin da Mina take, ta san ran mata ya ɓaci, musamman da Gwaggo ta zayyane mata halinta, ba ta fushi da wuri. Idan ta tashi fushi kuma ba ta tankwaruwa ta daɗi, musamman idan ita ke da gaskiya. Ai kuwa hankalin Adda ya tashi, ta tashi ta je ta sanar da Abba. To shi ma yanzu da ke a daidai yake, aikin sihirin da matarsa ta yi masa ta raba shi da Mina ya bar jikinsa, tuni ya tashi hankalinsa, ya kira Dadi yana ba shi haƙuri. Dadi ya ce ai komai ya wuce, Sham ɗin ma yana hanyar zuwa Kano daga Abuja. Da wannan Abba ya je ya fara aikin rarrashinta, da ƙyar ta haƙura. Suna zaune a falo, Abba yana cewa da ita, waye zai bari kakarsa ta yi masa yaji saboda abin da take so in ba jika mara albarka ba? Mai gadi ne ya shigo da sallama, yarsuna ya ce baƙi ne da mu a waje Abba. Miƙewa Abba ya fita, bai jima bai shigo ya kalli Mina da ke kwance jikin Adda, kanta na ciwo saboda kukan da ta ce, ki je yana jiran ki a ɗakin baƙi. Da rashin fahimta ta kalli Abba. Daidai shigowar Jamal gidan ta miƙe, waya tana ringin, tana dubawa ta gaishim ya ce ba sai kin yi kwalliya ba, ki zo min a yadda kike Mina, ke nake so. Wani ihu ta ce wow, kai surprising ɗina Hisham, gani nan wallahi. Da gudu ta fice daga ita sai vest da wando tirikwata da ya mugun kama jikinta. Ta naɗe gashinta da ribon tana shiga, bata bari ya juyo ba, da ke ya juya bayansa yana latsa waya, ta yi wani tsalle ta rungume shi ta ba tana wata dariya ta ce I love you my man, ka bani surprise, da gaske ban yi tunanin ka yau ba. Hannunta ya kama ya yi kissing ɗinsu ya ce shine kika zo jika min aiki salon na yi miki fyaɗe a sani a taskar labarai ko? Murmushi ta yi ta sake lafewa a jikinsa tana shafa faffaɗan ƙirjinsa, ta ɗago idanunta ta zuba su cikin nasa, shi ma itan yake kallo da shayyayyun idanunsa, ya ɗora bakinsa saman idanunta kafin ya haɗe bakin nasu guri ɗaya ya fara tsotsarta by hot. Ta lumshe idanunta tana jin yadda tsikar jikinta ke tashi. Wani tartsatsin bala'i na sha'awa na sakko mata. Ta yi saurin ture shi jin yadda yake ƙoƙarin tura hannunsa cikin rigarta. Ta koma gefe tana mayar da numfashi tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Sai yanzu ma ta fahimci ashe tsirara ta fito, wata muguwar kunyar Sham ta kama ta. Ta rintsa idanunta ta ce la daɗin Nu'ayyam, sorry dan Allah, bari na ɗauko hijabi. Zurub ta ta miƙe, ya yi wuf ya cafko ta, ta faɗa jikinsa, ya kuwa matse ta, ya kai bakinsa sai tunkunnanta ya ce wannan my son, please nono zan sha, sun cika sun ƙara girma. Wata muguwar kunya ce ta kama ta ga kuma tashin tsikar jiki, musamman da ya kama hannunta ya ɗora saman saitin sandarsa da ta miƙe sosai a jikin fan ɗin da ke jikinsa. Ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi yana ɗora hannunsa tsakanin ƙirjinta, ya ƙasa sosai tare da tura hannunsa da ƙarfi. Ya fito da nonon nata ya sa a bakinsa. Sai lokacin ne ranta ya fara tuna mata ashe fa ba matsayin ma'aurata suke ba ko? Ashe duk wannan abin da suke aikatawa haramun ne ko? Ture shi take yi a hankali, shi kuma yana ƙara narke mata a jiki. Cikin muryar da ta fara galabaita da filin, ta kira shi ya amsa, ya ɗan dakata da abin da yake yi ta ce, don Allah kar mu ɓata anjiman mun Sham, daga ni har kai idan ba mu haƙura a wannan gaɓar ba, wallahi an jima kaɗan ba za mu iya haƙura ba. Ni taka ce, ka ba da sadaki ko yanzu aka ɗaura mana aure, da kaina zan yi maka komai kaji. Ta ƙarashe maganar tana shafa sumarsa da sigar rarrashi. Ya tabbatar da gaskiyarta kuma bai burin kuskuren da zai ɓata masa rayuwa mai tsarki da ita, shi ne kawai ya sa shi haƙura. Ya bar ta ya kwanta luf kansa saman cikinta yana mayar da numfashi. Zamewa ta ba tare da ta bari ya fahimci me take shirin aikatawa ba. Ta yi waje da sauri ya lashi lip ɗinsa tare da lumshe idanunsa. Ita kuwa ji ta yi karo da abu ta yi baya da sauri. Ganin Jamal tsaye cikin kakinsa na sojoji ya sa ta yin baya da sauri ta ce, wayyo Hisham, help me, wallahi sace ni zai kuma yi. Saurin rufe mata baki ya daidai fitowar Hisham a ɗakin, ta zame ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi, jikinta duka rawa yake, ta sa masa kuka tana cewa don Allah ka ce masa ya fita daga rayuwata, wallahi ko ba ka raye ba zan iya rayuwa da shi ba, zuciyata tsanarsa take ji, shine silar kowace damuwata. Rufe mata baki Hisham yayi saboda yanda ya ga Jamal yana ƙanƙance idanu, jikinsa na ɗaukar tsuma. Ya ja numfashi ya ce, shikenan yadda kike so mai mulki na ya fita fit daga rayuwarki. Insha Allahu idan na ɗauke ki muka tafi sai kin shekara 10 ba ku ga juna ba, hakan ya yi miki? Saurin ɗaga masa kai tai tare da lafewa a jikinsa, ta haɗe hannuwanta a wuyansa, ta ɗaga kanta ta yi kisin haɓarsa.
Ta zame ta gudu cikin gidan, ta bar su da kallon kallo, kowa da abin da yake ji a zuciyarsa game da ɗan uwansa. Matuƙar haƙurin Hisham a kan Jamal ya ƙare, da gaske yake son nuna masa suna da bambancin alfarma, daraja da kuma matsayi, saboda ƙaddarar so ta haɗa su akan mace ɗaya. Ba yana nufin ya manta waye shi ba ne, a'a, kawai yana kawaici ne da ya kana. Saboda abin ya zama duka na gida, amma a wannan karin ya shirya bashi mamaki, zai shayar da shi a fakaice cikin nutsuwa yake son gwada masa nasa takun, sai ya fahimtar da shi a ladabce zai gane kuskurensa na tsallaka masa iyaka. Bayan ya shafe masa wancan kuskuren, kuma har ya kuma samun ƙwarin gwiwar sace masa mata, kuma suka yi masa sharrin da ya taɓa masa martabar kasuwancinsa da siyasarsa. Murmushi ya kawai ya juya ciki. Inda shi kuma Jamal ya zame masa karo na farko a rayuwarsa da ya muzanta, ya tozarta, kuma ya raina kansa a duniya. Mina ta yarfa shi, bai so kowa ya fahimci zuwansa gurin ba, kuma bai yi tunanin fitowarta a daidai wannan lokacin ba. Cijin lips da gaske ko shafawa kai ka san Hisham samansa yake a komai, to ko dai Mina ba so take wa ba, yanzu kuɗi take yi wa. Barin gurin ya wata zuciya tana raya masa tun farkonta ba yarinya ce mai kwaɗayi ba, kawai ita tana rayuwa ne akan saka alkhairi da alkhairi, kuma tana ba wa ra'ayinta muhimmanci fiye da komai. Idan ya ce kwaɗayin dukiya ne yasa take fusgar shi a ƙasa, shi ma ai ba talaka ba ne. Duk wani jin daɗin da take nema a duniya zai iya ba ta shi. Mota ya shige, mai tuƙa shi ya ja suka fice. Akwai magana a bakin Jibril, amma rayuwa irin ta gidan soja haka ya danne zuciyarsa. Kai tsaye daga nan gidansa suka nufa, wanda ya mayar kango, babu mace daga shi sai karnukansa da magunansa suke rayuwa a gidan. Ɗaki ya shiga ya kulle kansa, duk wata kusurwa ta gidan hotunansa ne da Mina tun suna yara, ya kalli wannan ya koma ya kalli wancan. Daga ƙarshe duka ya tattara su ya zuba a wani basket. Zuwa yanzu ya kamata ya nema wa kansa maganin matsalarsa. Tabbas ya fara gajiya da wannan wasan da har yanzu take ɗaukan feluwa. Ya kamata a ce ko sau ɗaya ya yi nasara. Me yasa a farko aka yarda Mina bata saku a gurin Hisham ba, yanzu kuma an yarda ta saku, kuma an bar su suna ta rungume-rungume da tsotse-tsotse, har tana wani bashi go ahead ya je ya biya sadaki a sake ɗaura musu aure, da kanta za ta yi masa komai. Wannan kalma ta girgiza duniyarsa, bai taɓa jin kalma mai zafinta ba. Tana tsaka da dukansa bata gama ba ta ƙara masa da cewa Hisham ya raba ta da shi shine duk wani matsala na rayuwarta. Numfasawa ya dole kuwa, tunda kallon matsala Mina ta koma yi masa, shi ma ya ɗauke ta a matsala, dole ya raba kansa da ita. Ya nesanta rayuwarsa da ita ko da soyayyarta za ta kashe shi. A wannan karan ya haƙura ya bar ta da wanda ta zaɓa domin abin ya yi masa yawa. Duk wani abu da ya jima yana ƙullawa, Justice Bashir ɗan Kano ya zayyane wa babbansa komai. Yanzu a ƙoƙarinsa na ganin ya rusa Jamal, ƙarshe ya tona musu asirinsu. Neman guri ya yi zauna yana hasaso yadda zai yi da waɗannan tambarin ga Abba murɗaɗɗen mutum, dama idan ya ji ta tabbata shi ne ya sace masa ɗiya. Kuma iyayen Sham suka ji sharrin da aka yi wa ɗansu wanda ya taɓa ƙimarsu, duk su suka ƙulla ya kenan. Da ke dama yana da tafiyar gaggawa, haɗe kayansa ya sani Juma'ar jibi ba sa'arsa ba ce, gara ya tattara ya bar ƙasar ya huta wa ransa. Sai da ya gama haɗa kayansa kaf sannan ya ɗauko wani ƙaramin memo, ya yagi wata takarda, ya ɗauki biro ya fara rubutu kamar haka. Ƙanwata, Hisham ya fi cancanta da zama abokin rayuwa. Tabbas iya wannan darasi ne da zai kai rayuwa ta ƙarshe, bai daina haska min hanyar gane cewa hassada ga mai rabo taki take zame masa ba. Sannan zan jima ina tuna cewa shi rabon bawa tare ake halittarta da shi. Ina son ki tun kafin a wanke ki daga cikin jinin haihuwa. Ina ganin na fi kowa kusanci kuma na fi kowa cancanta. Ashe kallona ne na ƙuruciya, hasashena ne na rashin madafa. Makirayin rabon bai ma san ki ba, baki san shi ba. Sai da kika kai shekarun da nake jin cewa na kusa samun dama. Na zaci zan iya canza cancanta ko kuma juya ƙaddara. Sai na ga ƙara ƙurewa lokaci na yake, ba da ƙashin haƙarƙari na aka halicci Aminatu ba. Daga jikin Hisham aka fitar da tsiron halittarki. Yau ni Jamal Ibrahim Balwa na haƙura da ke Aminatu, ki yi rayuwar aminci da zaɓinki. Tabbas na yarda shi ɗin ba iya zaɓin mahaifinki ba ne, kawai zaɓin Allah ne. Sannan ban sani ba ko bayan na yi nisa da ku za ki samu damar da za ki iya nema min afuwar mijinki.
Wallahi dan ina son ki ne na aikata komai. Ina muku fatan alkhairi, ki taya ni addu'a Allah ya bani wacce zuciyata za ta karɓa ko da 1 bisa 10 yadda take son ki ne. Daga ƙarshe ina baki shawara a karon farko ƙanwata. Soyayya ta gaskiya ba wai son zuciya ba ce, ita ce haƙuri, sadaukarwa da gaskiya. Wanda ya iya tsaya maka a lokacin da duniya ta juya maka baya shine ya cancanci ka kira mamallakinka har abada. Yayanki Jamaluddin Ibrahim Balwa. Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin mu ji ya wasiƙar za ta je wa Aminatu. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.